Alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To za mu ɗora daga inda muka kwana a cikin wannan littafi na Alaƙa. Can kamar minti 30 Anta Aisha ta fito ta ce ina abincin nata? Yaya Sadiq ya miƙe ya ɗauko ya ce gashi. An sa Anti Aisha ta yi ta kuma komawa ciki. Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce momin Haidar kenan, a yi faɗa a shirya. Yaya Ahmad ya ce ai my love ta ƙwaci kanta da ta rarrashi Nana da Dariya Anti Rukayya da Yaya Sadiq suka yi. Yaya Sadiq ya ce da me rama mata za ka yi akan maman Haidar? Yaya Ahmad ya ce to mutumin banza, ai sai ka bari in furta ko? Suka sa dariya. Washe gari wajen misalin ƙarfe 12 suka shirya domin fita zagaye London. Yaya Ahmad ya so su bari sai gobe ne, amma Yaya Sadiq ya ce su fita saboda raguwar ƙanwar shi ta watsake. Turo baki Nana ta yi tana kallon shi tunda suka fita Nana ke ƙarewa garin kallo. Gaskiya ta yaba da kyawun garin London sosai har take cewa Yaya Ahmad kamar mu yi ta zama a ƙasan nan ta yi min daɗi. Dariya suka tuntsire da shi. Yaya Ahmad ya ce kada ki damu ƙanwata, duk sanda kuka samu hutu nan za ku ringa zuwa kuna hutawa ku, dan ma sweet ta ƙi yadda ne, da nan na so ku tattaro ku dawo, idan ya so idan mun samu sauƙin aiki sai mu dinga zuwa Najeriya, amma ta ƙi yadda. Dariya Nana ta yi ta ce ai ko da na ji daɗi, anti ki yadda mu dawo nan da zama. Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce asibitin fa wa zan bar wa? Dariya suka yi gaba ɗaya. Yaya Ahmad ya ce I love ko yanzu da ba kya ƙasar ana kula da asibitin yanda ya kamata, kin ga ko da kin dawo nan babu wani damuwa. Alert kawai za ki na ji cikin account ɗinki. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce kin ji faruki, me kika gani mu dawo ne ko kuwa? Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce ai gara ziyara dai ta fi, domin ko Nana da take faɗin haka kwana kaɗan za ta fara missing ɗin mama. Dariya suka sa baki ɗaya. Wani babban gidan abinci suka tsaya domin cin abinci. Nana ta yaba da haɗuwar wajen sosai har ta ayyana gaskiya Najeriya an bar mu a baya. Irin wannan tsaruwar titi ma kawai da fitilu abin kallo ne. Dan dungure goshinta da Yaya Sadiq ya yi ne ya dawo da ita hayyacinta. Yaya Sadiq ya ce ki zaɓi abin da kike so a kawo miki. Turo baki Nana ta yi ta ce ni nama mai romo-romo nake so da hankali da dankali sai lemon juice. Dariya suka sa baki ɗaya. Yaya Sadiq ya ce ni ma shi nake so a kawo mun. Ruki ma me kike so? Murmushi Anti Rukayya ta yi ta ce Hubi wayau kawai kake so kai mana, ni ma shi nake so a kawo mun. Dariya Nana ta yi ta ce masoyina kai me kake so a kawo maka? Kallon ta Haidar ya yi ya ce eh Nana. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Nana ta ce in kake so a kawo maka? Haidar ya ɗaga kai alamun eh. Yaya Ahmad ya ce my love kowa ya yi oda, ke me kike so a kawo miki? Ko ke ma Anti Nana ɗin za a kawo miki? Dariya suka tuntsire da shi. Anti Aisha ta ce ba na jin cin komai kawai a kawo min kofi. Yaya Ahmad ya ce a'a a'a sweet da sake abinci zaki faɗa a kawo miki mai rai da lafiya. Shiru Anti Aisha ta yi bata ce komai ba. Yaya Ahmad ya ce bari in sa a kawo miki gashin kifinsu mai daɗin nan mai haɗe da kayan lambu, na san za ki ji daɗin shi sosai. Sai a kawo miki da lemon juice irin na Nana ɗinki. Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce duk yanda ka ce honey haka za a yi. Murmushi ya yi ya ba da odar. Abinci suka ci cike da annashuwa. Kowa kaga fuskar shi cikin walwala yake. Daga wajen abincin wajajen shaƙatawa suka wuce. Sun ji daɗin yawon sosai.
Ba su suka dawo gida ba sai wajen 11:30. Haka ne ya sa suka shigo a gajiye, kowa bedroom ya wuce domin yin wanka. Washe gari suka ƙara shiryawa domin zuwa kamfaninsu. Yaya Ahmad da Yaya Sadiq sun yaba da kyan wajen kamfanin. Kaya ake bugawa, duk wani nau'ikan kaya ana sarrafa shi a cikin kamfanin. Yaya Ahmad da Yaya Sadiq aikinsu duk wani dila da ke Najeriya suke turo musu da kaya. Samfur kawai za su tura, shi yasa suna da kaso mai tsoka a garuruwan da ke cikin birnin Niger. Nana ta ce, "Ya Sadiq, ai dole ka yi haske irin wannan AC da kake sha a cikin wannan ofis ɗin naka." Dariya suka sa. Yaya Ahmad ya ce, "Bakin samu kanki ba, ai dole ki samu bakin yi min tsiya. Da na san da ban san Aisha ta duba ki ba mu ga tsiya." Nana ta ce, "Ko da baka sa ta duba ni ba, na san ba za ta bar ni cikin halin ciwo ba. Kuma shi ya sa na ga duk ka ruɗe, mu je asibiti." Dariya suka sa. Anti Rukayya ta ce, "Ruby, mai Nana fa ta fi ka gaskiya." Yaya Sadiq ya ce, "Ba ki gani ta raina ni da yawa ba, me yasa ba ta ce Ahmad ya yi haske ba sai ni?" Yaya Ahmad ya ce, "Saboda ta san ni ina da haske na daidai gwargwado." Haka dai suka dinga hirarsu cike da zolaya. Kullum sai sun fita domin shaƙatawa, har wajajen siyar da kaya sai da suka dinga zagayewa suna yi suna rubar kaya na tsaraba. Tunda suka je shigar ƙananan kaya a kaya suke yi, musamman ma da Nana sai ta dawo kamar 'yan London ɗin saboda shigarta. Ga wata sabuwar amana da suka ƙulla da glass. Duk sanda za su fita sai ta ɗaura glass, kamar yau za su fita domin saura kwana 2 su wuce Turkey. Haka ne ya sa suke ta shirin barin London domin yanzu watansu ɗaya da sati ɗaya a London. Nana ta yi shigarta ta wasu riga da wando sun yi mata kyau sosai, wandon blue black sai wata jan riga mai kyan gaske iya gwiwa, daga ƙasa ta buɗe. Rigar kamar rigar net ja ce amma sai aka saka kalar da coffee kala. Haka ne ya sa ta ba da wani sihirtaccen kyau. Sannan Nana ta naɗe kanta da wani ɗan ƙaramin mayafi. Sumar kanta wacce ta sha gyara sai sheƙi take. Ta ɗauko glass ɗinta kalan brown ta saka. Wayyo, zo ka ga Nana ta yi kyau sosai, sai murmushi take. Dimple ɗinta suna lotsawa. Ɗaukan Haidar ta yi ta ce, "Mu je falo, suna jiran mu." Suna fitowa idonsu ya koma kan Nana. Yaya Sadiq ya ce, "Tubarakallah, masha Allah." Anti Aisha kuma a ranta take ayyana cewar gaskiya ƙanwatata tana da kyau mai ban sha'awa, wanda in dai ka ga Nana sai ta baka sha'awa. Uwa uba ga ta da saurin sai zuciya, shi yasa take ganin sai ta zaɓan mata mijin da ya cancanta za ta aurawa Nana, domin Nana matar manya ce. Yaya Ahmad ya ce, "Ƙanwata, kin yi kyau sosai ke da ɗan naki. Zo my son." Haidar ya ƙarasa wajen baban nashi. Anti Rukayya ta ce, "Irin wannan haɗuwa mai Nana." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anti kuma duk kun yi kyau sosai." Anti Aisha ta ce, "Matso kusa da ni, Nana." Ƙarasawa Nana ta yi ta tsuguna kusa da Anti Aisha. Anti Aisha na murmushi ta janyo mayafin tana ƙara rufewa Nana sumar gashinta da ta fito. Domin Nana da Anti Aisha suna da sumar gaban kai har wani kwanciya take gwanin sha'awa. Ga su da yalwataccen gashin gira. Wannan sumar gaban kan da gashin gira yana burge Yaya Ahmad. Har cewa yake, "My love, Allah ya ba mu ya mace mai irin wannan cikar gashin da gira. Na san za ta sha kitso." Sai Anti Aisha ta yi murmushi domin tana son 'ya'ya mata. Yayanta za su yi gashi sosai tun daga Haidar nan ma da yake namiji da an yi mishi aski kwana 2 gashi sai ya fara fitowa.
To masu dakonmu, za mu dakata a nan a cikin wannan labari da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a dangwala mana ko kuma a kaɗa ƙararrawar nan, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.